Jama'a, Assalamu alaikum. Barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri na Aku Mai Bakin Magana. Shirin da kan faɗakar kuma ya nishaɗantar gami da wa'azantar da masu sauraro. Masu sauraro, sunana Zara ya Umar. To har yanzu ne muna cikin littafin mu mai suna Ƙaddara, littafin Zuwairat Ummu Maryam ta wallafa.
Muna masu godiya da kasancewarku tare da wannan tasha tamu mai suna Farar Saƙa TV. Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu.
Idan masu sauraro za su tuna a shirin da ya gabata, mun kwana ne inda bayan kwana 3 sun sha wahala sosai a hannun 'yan sanda, inda suka amsa laifuka da dama har da waɗanda ba a sani ba, like kisa da raping da kuma sayar da mutane. To a nan ne muka tsaya, yanzu ko za mu ci gaba. Bayan wata 3, rayuwa tana tafiya cikin jin daɗi da kuma kwanciyar hankali. Alhaji Mudassir da Hajiya Fatima sun yi wata 1 da aure, yanzu ban da faranta juna ba abin da suke. Hajiya Fatima ta mai da Alhaji Mudassir kamar yaro saboda yadda take kula da shi. Takan ɓata lokaci sosai a kanta, tunda suka yi aure ta kashe wayar ta ajiye gefe take kula da shi. Komai suke tare suke, wanka tare suke yi. Rayuwarsu ta farko ta ƙayatar da Alhaji Mudassir, ya ji daɗi sosai, ya yi ji farin cikin da bai taɓa ji a rayuwarsa ba. Ji yake kamar bai taɓa mu'amala da kowace mace a rayuwarsa ba, saboda yadda Hajiya Fatima take kula da shi. Lokacin da suka je waje wurin 'ya'yan shi tare da ita, yayi yayi su dawo, mazan suka yi ta kumbure-kumbure kan su ba za su dawo Najeriya ba. Hajiya Fatima magana ta yi da Alhaji kan ya amince su zauna don ta lura in ba ya yarda ba zai yi fushi da su. Ba dan Alhaji ya so ba ya amince musu, farin ciki suka dinga yi kamar wasu mahaukata. Kafin dawo sai da Alhaji ya samo wa auta nani gaban daban da na Khalifa wanda za su kula da shi kamar yadda yawan Mudassir lokacin yana makaranta. Shi da Alhaji bai so haka ba, suka bar Ingila babu auta da Khalifa. A ɓangaren Mudassir da Hajjo kuma ba a cewa komai, su ma sun yi tafiya sati 2 bayan dawowa daga biki, amma ba su daɗe ba Alhaji ya kira Mudassir ya dawo gida don ya kula da dukkan kamfanonuwa, saboda shi ma ya samu tahowa yawo da amaryarsa. Watan 1 da sati 2 suka dawo gida. A halin yanzu ka ga Hajjo sai abin ya baka tsoro saboda yadda take haurewa. Ba dan komai sai dan Mudassir ke tabbatar da ya cika mata ciki da abinci. Ko ta ce ta ƙoshi sai ya ce ta ci ta yi farin ciki, ki ci ki samu lafiya, ina son ga kin ƙara girma, yake faɗa mata. Sai ya ce kar ki damu, za ki sani in kin cika shekara 20. Idan ya bata wannan amsar sai ta yi shiru don ta gane abin da yake nufi. Wato yana son lokacin da zai amfani da ita ya mai da ita mace. Har yau Mudassir bai taɓa yunƙurin yin wani abu da ita ba, sai dai in wasanni da jikinta, yadda yake nuna mata so da ƙauna ba ta son rabuwa da shi gabaki ɗaya. Duk da yana wanzarta inda yake so. Yanzu tana da masu aiki biyu, ɗaya tana taya ta kula da gida, sai kuma ɗaya tana taimaka mata wajen girki, sannan da akwai ɗan aiki. Duk Hajiya Fatima ta kawo mata su. Ta yi matuƙar kewar Hajiya Fatima don ita ɗin abar dariya ce a gare ta. Ta yi matuƙar farin ciki gatanta da ya faɗa mata zai dawo yau. Jirgin su zai shiga wajen ƙarfe 2. Ba ƙaramin murna ta dinga yi ba, ko masu aikinta sun san tana cikin farin ciki. Bidiyos ɗin girke-girke take amfani da su yayin da girki take ɗauka tana dubawa don samun abubuwan dace. Bata gama ba wajen ƙarfe 3 da minti 30 inda aka kira Mudassir da ke ofis don tambayar in sun iso. Ya bata amsa eh, tun ƙarfe 2:30 suka dawo. Wayyo gata na, zan je please, na dafa abinci zan kai musu, ta faɗa cikin murna. Ki bari in dawo mana sai mu tafi tare. No no please, zan je, direba ya kai ni, ta faɗa cikin tsananin shagwaɓa. Yanzu kina nufin in zo gida ba gida kenan. Kuma ki san ba lallai ki dawo yau ba, shi ma ya faɗa cikin shagwaɓa. Sai ka zo can ko, ta amsa mishi. Ina zaki bani in sha a can ɗin ko? Ya tambaye ta kai tsaye. Idanuwan Hajjo ta yi rolling kafin ta ce sai mu ɓoye in baka. Please direba ya kai ni, ta faɗa mishi. Sauran kuma ki bari da yi miki eye signing. Ya faɗa mata don ya san halinta sai su yi ajanda ta yi kamar bata sani ba. Shi kuma mayan bai da haƙuri. Ba zan bari ba, ta faɗa mishi sanin halinsa. Alright, ki shirya ki tafi, ya faɗa mata. Yawwa, I love you, ta faɗa mishi.
Ta san bai taɓa kashe wayar ba sai ya faɗa mata, "I love you." "I love you more, sai na zo," ya faɗa mata. "Okay gata na, Allah ya tsare, amin. Ina tunanin ki yi shirin sosai sai mu wuce Abuja kawai, dan dad na da meeting Abuja gobe, na san ba zai bari na tafi ba. Yana buƙatar hutu," ya faɗa mata yayin da yake zaune kan kujera a ofis ɗinsa da ya koma bayan ya daga tafiya tare da Hajju. Mayar sai fuska Hajju ta yi kafin ta ce, "Ni a'a, in zauna wajen." Bai bari ta ƙarasa ba ya ce, "Ba na son musu. Just ki shirya," ya faɗa mata a taƙaice. Baki ta gurmuɗa kamar yana kallon ta ce, "To," ta faɗa kamar za ta yi kuka. "In kwashe har da naka kayan?" ta faɗa mishi cikin sanyi. "Eh, that is my baby," amsa mata da dariya. Harara ta watsa wayar kafin ta ce, "Guda nawa zan ɗaukar maka kayan?" ta sake tambayar sa. "Kwana ɗaya kawai za mu yi," ya faɗa mata. Before ƙarfe 4 ta gama dukkan shirye-shiryenta, ta shiga mota da jakarta wadda ke ɗauke da kayan sawarsu, sai kuma manyan food warmers da ke ɗauke da abincin da ta dafa musu za ta kai wa Hajiya Fatima da kuma Walida. Direba ya san sabon gidan da suka koma, wanda hakan ya sa ya nufi gidan biyar saura suka isa bakin gate ɗin gidan da ke da girman gaske. Sai da aka tabbatar da ita ce aka buɗe wa motar su gate, da akwai security sosai a gidan da compound fiye da da. Ana parking ta fito da sauri ta nufi inda ƙofar shiga part ɗin Hajiya Fatima yake. Da gudu ta shiga tana kiran "Mommy." Da sauri boss Hajiya da Walida suka ji muryar Hajjo suka fito. Hugging Hajiya ta yi yayin da Walida tana kallon su da murmushi kan fuskarta. "My daughter, me kike ci haka? Kin yi kyau sosai, kin ƙara ƙiba," Hajiya ta faɗa tana duba ta sosai da ke rungume da ita. "Ai sauran kaɗan da ba zan gane ta ba," in ji Walida. Murmushi kawai Hajjo ta dinga yi. Abincin da ta kawo direba ya shigo da shi. Hajiya ran da rama suka yi. A lokacin Alhaji ya shigo, Hajjo ta gaida shi cikin girmamawa. Hajiya ta ce, "Ga mu nan muna kwasan garan daughter," ta faɗa tana cin abincin. Dariya Alhaji ya ce, "Bari in zo in ci girkin daughter ni ma," ya faɗa yana zama a dining ɗin. Ba da kaman daɗi Hajjo ta ji ba da suka dinga santi. Kullum ƙoƙarin ta yi abin da ta burge su ta sa su farin ciki. Wajen ƙarfe 6 Mudassir ya zo gidan Hajiya, sai zolayar Mudassir take tana kiran shi da sun tibi daddy, ba dan kuma ba sai dan yadda ta ga Hajjo ta koma tana tunanin ko ciki gare ta. Mudassir sai dai yayi dariya. Wajen daɗin shi ta fita bayan shi ma ya ɗan ci abinci. Yadda daɗin shi ya koma, don haka ya yi matuƙar farin ciki da ganin sa cikin kwanciyar hankali. In ka ga yadda Mudassir ya dinga zolayar shi kamar wasu abokai, zaka sha dariya sosai. Yana taɓa cikin mahaifinsa yana cewa, "Fatina, meye wannan?" yake faɗa yana dariya. Shi kuma Alhaji ya ture hannunsa yana dariya yana cewa, "Zaka ci ubanka." Mudassir ne ya tambaye su ina ƙannan shi da bai gansu ba tun da ya shigo. Nan Alhaji ya faɗa masa abin da ya faru. Mudassir ya yi fushi sosai, ya ce next week zai je ya maido da su gida. "Daddy, bai kamata ba wallahi, 80% na Bature ba su ƙaunar black, suna da wani irin abu na ƙarshe. Daddy. Ni na jin tsoro gaskiya su dawo gida. Ya fi bani ƙarfin gwiwar zama can, amma san ban son su zauna a can. Ya kamata su zauna inda suke da 'yancin kansu, ba inda za a je a dinga kiransu da niggas ba, wurin da duk abin da ba za su yi ba za su taɓa burgewa ba, wurin da ba su da 'yanci. Please Daddy, don't say no, ka bari kawai in dawo da su," Mudassir ya faɗa da ɗan fushi a fuskarsa. Daddy ya san abin da yake nufi aka, ya san yadda Bature bai ƙaunar baƙi saboda a cikinsu ya tashi, and bai san ƙannensa su yi irin wannan challenges ɗin. Fatina, kaga yanzu hankalinsu ya tafi can. An ƙara musu ɗan wata, if possible ma shekara. In ba za su iya ba shikenan sai su dawo gida, amma seriously wannan yaran wani abu ne daban. Sun ce suna son su zama kamar ka, Alhaji ya faɗa mishi. Dariya Mudassir ya saki kafin ya ce, "Shikenan," ya faɗa. Nan suka yi maganar zuwa Abuja, inda Alhaji ya ce za su tafi su huta and take some time off, tunda ya san cewa yana yin aiki a gida. "Fatina, kar ka damu, zan je Abuja, Halima ta kawo kayan da zan tafi da su," Mudassir ya faɗa mishi. "A'a, kar in yi son kai, kawai ka zauna, ka bar ni kawai na je. In short, yanzu ka ɗauki sati guda kana hutawa da matarka. Kawai ka bar ni na yi aiki na," in ji Alhaji. "A'a Daddy, ni ma kaina shugaba ne akan kaina. Bana buƙatar hutu." "To na ji." Case ɗin ya rufe. Zan je Abuja. Kai kuma za ka yi sati. Babu wannan jayayya, Alhaji Mudassir ya faɗa wa ɗanshi. Ba dan ya so ba, ta bar shi a haka. Hira suka sha, sallah aka kira suka tashi suka tafi masallaci. A ɓangaren Hajiya kuma Raliya da Hajjo suna ɗakin ta, sai dai sai ba ta tsarabar da ta yi mata take, yayin da ita kuma Hajjo tana nuna farin cikin ta ƙarara. Most abin da suka saya mata kayan gyaran gashi ne da yake tun da suka tafi da su. Ga abin gyaran gashi sai su saya su ajiye saboda ita. Bayan sallar magariba ta shiga ɗakin Hajiya Fatima, bakin gado tarar da ita tana shan magani. Tana ganin Hajjo ta miƙa mata hannu, Hajjo ta kama hannun ta zauna kusa da ita. "Daughter na hike, na yi kewarki sosai," Hajiya ta faɗa cikin so da ƙauna. "Ni ma na yi kewarki Mommy, sai na ji garin nan babu daɗi tun daban da inda zan je," ta faɗa cikin jin daɗi. Kura mata ido Hajiya ta tana kurɓar maganin ta ce, "Daughter, amma ciki gare ki ko? Na kin sauya sosai," ta tambaye ta tana kallon Hajjo da ta sauya sosai. Murmushi Hajjo ta saki a hankali ta girgiza mata kai kafin ta ce, "A'a," ta faɗa kanta ƙasa da murmushi, "Ban gane a'a ba. Kar dai a ce family planning kike yi, ko kuma in ce son ya sa kike yi a wannan shekarar naki," ta faɗa cikin damuwa. Da ko kaɗan ba ta son abin da zai sa matsala ya same su gaba ɗaya su biyan. "Mommy, me family planning?" Hajjo ta tambaye ta. Family planning shine hanyar tsaida haihuwa. Ana yin ta shan ƙwaya, wato magani ko allura da sauransu, Hajiya ta yi mata bayani. "A'a, ba mu yi," Hajjo ta faɗa cikin sanyin murya. "Ban gane ba ku yi ba. Ba ku family planning ko me? Zan kila kina da ciki baki sani ba. Dan wannan ciki da wannan cika da walƙiyar da kika yi ba haka nan ba ne," Hajiya ta faɗa. "Mommy, babu komai fa," Hajjo ta faɗa kanta ƙasa da alama da akwai sauran magana a bakinta. Zama Hajiya ta gyara tana ajiye kwaf ɗin hannunta kafin ta ce, "Faɗa min me yasa? Tunda kin tabbatar babu ciki, to tabbas akwai wani abu da ya kamata ki faɗa min," Hajiya ta faɗa mata. Shiru Hajjo ta yi bata ce komai ba, kanta ƙasa sai murmushi take. Bata san yadda ta yi ta faɗa mata babu abin da ke shiga tsakanin na saduwa ba da har ciki zai shiga. Ta san sai an sadu ake samun ciki, don Hanne da aka saka wa biki da Salim kullum sai ta tambaye ta in sun yi ta, kuma sai ta ce a'a. A wani lokacin ta ce tana addu'a Allah ya sa shi ma Salim ya bar ta haka, don ya fara sauyawa kan farkon da ya ce bai taɓa ta ɗin. "Ki faɗa min mana, ke san babu abin da ke haɗa da ke kamar ɓoye min abu. In ba ki son ranki ya ɓaci ki faɗa min," Hajiya ta faɗa tana kallon ta sunna kai ƙasa. "Momi, ba kuma kawai dai ba mu yi ne," ta faɗa voice ɗinta na rawa kaɗan kaɗan. "Ikon Allah, ban gane ba ku yin me ba?" Hajiya ta tambaye ta cikin tsananin mamaki da shakku. Shiru Hajjo ta yi ba ta san me za ta ce ba. "Ba ku yin me wai? Ba ku kwanciyar aure?" Hajiya ta tambaye ta. A hankali Hajjo ta ɗaga mata kai tana ɗan kawar da kanta gefe saboda kunya. Salati Hajiya ta fara tana tunanin Mudassir bai da lafiya ne. Amma wannan yaro bai kyauta min ba. Na ɓata lokaci da kuɗi na wajen gyara, alhalin shi kuma bashi da lafiya, ai sai ya faɗa yana da matsala a nema masa magani, ta faɗa cikin matsananciyar damuwa. Hajjo ta gano abin da yake faruwa cikin sanyin murya ta ce, "Mummy, ba haka ba ne ba, lafiyar salau, kawai dai ya ce in ƙara girma," ta faɗa cikin jin kunyar magana. Baki Hajiya ta buɗe tana kallon ta, kamar yau ne ta fara kallon ta da baki buɗe da ta buɗe su. "Kin girma?" Hajiya ta faɗa cike da takaici. "Eh," Hajjo ta faɗa ba tare da ta kalle ta ba. "Ikon Allah, ban taɓa jin irin wannan iskancin ba, girman kamar yaya? Bai saba girma ba ya aure ki, amma ke kina ganin hakan ba wata matsala ba ce ba ko?" Ta faɗa cikin ɓacin rai. Hajje shiru ta yi ba tare da ta gane me take nufi bai da hannu ta ƙara kwatanta mata zafin saduwa, shi yasa take jin ko ba ta ƙaunarsa. "Ai wannan rainin wayo ne, wato ke baki girma ba sai nan gaba ya samu wacce ta girma ko? Ke kuma da irin wautar ki kin yi shiru, in bai neme ki ba sai nan da shekara 10 baki da matsala, ko ba haka ba?" Ta sake faɗa wa Hajjo da kanta ke ƙasa. Shiru Hajjo ta ba tare da ta ci komai ba. "Wallahi irin ku ne maza ke cuta, ya za a iya ajiye ki yana faɗa miki sai kin girma, ke kuma dan ke baki da wayo ki yarda. Maimakon ki tashi tsaye ki gano in wata matsala ke da akwai ki sani kafin lokaci ya ƙure," ki sake faɗa mata. Ita sai Hajjo kawai jin da take yi. Wato son yana da wauta haka. "Anyway, ki saurare ni da kyau ki ji," ta faɗa tana matsa kusa da ita. A hankali Hajjo ta dinga faɗa mata, Hajiya ta dinga faɗa mata wasu abubuwa da yasa Hajjo ta ji gaba ɗaya ta tsorata da rasa mijinta. Ta tabbatar mata da cewa in ya fara kusantar wata kafin ita ba zai taɓa son ta ba, duk komai zai zama ƙarya. Ta faɗa mata cewa ta sa shi ya yi ko yana so a kawo ƙarshen abin. Da doguwar shawarar da Hajiya ta faɗa mata, "Kin ga har kika yi hakan bai neme ki ba, to tabbas ba shi da lafiya, ki da ki faɗa min in san abin yi," ta faɗa mata. "To Momi," Hajjo da ta shiga damuwa ta amsa mata. "Hope dai zaki yi kunya, ki ajiye kunya a gefe guda ki kwatar wa kanki yanci," ta faɗa mata. Kai Hajjo ta ɗaga mata cikin ran tana tunanin abin da za ta yi ta kwanta da shi. Ko kaɗan bata son third party a gidanta. And Hajiya ta tsoratar da ita sosai. "Haba, ina nan ina jiran ki zo min kina tambayar mo kayan harka, ashe ma shi yana can yana jiran ki shekara 30," ta faɗa cike da takaici. "Na bari in baki wasu ki sha," ta faɗa tana miƙewa. Wata jaka ta ɗauko da kwaf ta zuba mata haɗi na musamman ta sha, sannan bayan sun yi sallar isha ta bata na matsawa. Ta faɗa mata ta shiga ban ɗaki ta wanke hannunta sosai, sannan ta ɗebi kaɗan daga cikin maganin ta ɗora a tip ɗin yatsarta ta tura cikinta. Hajjo kan ban ɗakin ta shiga ta wanke hannunta da kyau kafin ta yi abin da Hajiya ta faɗa mata. Sai da ƙyar ta samu maganin ya shiga, don sai da ta fito tana faɗa Hajiya bai shiga ba. Ta ƙara tura ta, ta ƙara mai da shi kamar dole. Sai da ta tabbatar ya shiga can ciki kafin ta fito tana tafiya a hankali, ba don komai ba sai don zafin da ta ji yayin da take tura maganin. Tana fitowa Hajiya ta kalle ta ce, "Yayi ko?" "Eh," Hajjo ta amsa mata kanta ƙasa. "Yau wayar albarka," ta faɗa tana kallon ta. "Wannan tafiyar fa?" Hajiya ta tambaye ta. "Kawai zafi na ji," Hajjo ta faɗa tana komawa ta zauna kusa da ita. "Zafi daga saka yatsan shine zafi? Lalle kina da aiki. Wallahi in ba so kike ni da ke mu raba ƙasa ba, Ki yi abin da na faɗa miki. Zan yi, momi na, Hajjo ta faɗa mata. Walida da Fatima ce suka shigo ɗakin cikin hirar, sai hirar ya sauya. Mudassir da Alhaji basu dawo gidan ba sai da suka yi sallar isha. Bangaren Alhaji suka ƙara komawa suna labari, sai ka rantse sun shekara 10 ba su haɗu ba. Wajen 9 saura Alhaji ya sa suka tafi, dare ya yi musu sosai tunda ya san da akwai ɗan tafiya tsakanin gidajen nasu. Miƙewa Mudassir ya ɗauki sweet ɗin shi ya riƙe a hannu tare da ɗora necktie ɗin shi ya wa Alhaji sallama. Har bakin ƙofar shiga ɓangaren Hajiya Alhaji ya kafin shi kuma ya koma, shi kuma Mudassir ya shiga da sallama, duk ba kowa a falon. Zama ya fidda wayar sai ya kira Hajjo. Har wayar tana cikin jakarta da ta bari cikin mota. Tsaki ya ja kaɗan ya ce, yanzu haka ta bar wayar gida, ya faɗa yana sacin wayar Hajiya Fatima ya kira yana zama. Nan ta kalli Hajjo ta ce, maza tashi ki je yana kira, ta faɗa kafin ta ɗauka. Momi na, Mudassir ya kira ta, my son, ga nan a falo kamar maraya ba kowa a falon, ya faɗa yana maraicewa. Oh sorry son, ga nan zuwa, ta faɗa tana dariya. Momi ita ta fito tare kawai, dare yayi, sai mun sake zuwa. Shikenan, ta amsa mishi tana miƙewa inda su Walida duka suka biyo bayanta. Falo suka dawo har da Hajjo da bel ɗinta na hannunta. Ina wayar ki? Mudassir ya kalle ta ya tambaye ta. Oh, yana cikin mota, ta faɗa da murmushi. Oh, yana cikin mota, Mudassir ya faɗa yana maimaita abin da ta faɗa. Kina ajiye waya bata da amfani. Kullum kina barin waya a gida ko a cikin mota, ya faɗa yana miƙewa. Dariya suka yi, kallon sa Hajiya Walida ya yi kafin ya ce, wai na tsaraba ta, ya tambaye su. Kar ka damu, kayan ba su iso ba, suna isowa zan kira ka na kwance su, in ji Hajiya da take glowing. To shi kenan mommy, za mu tafi kar mai dare, Mudassir ya faɗa. Hajjo ɗora small bell ɗin da ta yi a kai. Allahu ya tsare ku, ku isa gida lafiya, in ji Hajiya. Yayi gobe za mu zo insha Allahu. Okay, Allah ya kai mu, Mudassir ya amsa musu. Raka su suka yi har jikin mota, Hajiya sai ido take wa Hajjo alamar warning akan abin da ta yi masa magana. Bayan mota suka shiga, Mudassir ya fidda jaka da ta ajiye dan ya maida gaba kusa da direba, sannan ya dawo ya zauna kusa da Hajjo tare da jawo ta jikinsa. Ɗaura fuska ta tana ƙoƙarin matsa daga kusa da shi, kallon ta ya ga ta haɗa rai. What? Ya tambaye ta kai tsaye, bata amsa mishi ba sai ƙara ƙoƙarin matsawa take daga gare shi. Bana son haka, ya faɗa kamar yana fushi da ita. No, ta amsa mishi. Ita ta fara tunanin bai ma son ta gabaki ɗaya saboda Hajiya Fatima ta faɗa mata maza ba su iya zama su ƙyale mace ko da 'yar shekara 13 ce su ƙyale ta, balle ta da ta wuce 18 years. Babu ma'ana, ya kamata ki tsaya, ya tambaye ta yana kallon ta. Kai ta ɗaga mishi, idanuwanta na cikowa da ƙwalla. A hankali ya zare hannunsa daga jikinta, sai ta yi sauran matsawa nesa da shi. Kallon ikon Allah kawai Mudassir yake, bai ce mata komai ba, amma sai kallon ta yake na tunanin menene ya faru. Cikin silence suka isa gida wajen ƙarfe 10 saura. Ana parking Hajjo ta yi saurin fita, da sauri take shiga cikin gidan. Mudassir na biye da ita da bag a hannunsa yana tunanin me yasa take abu kamar haka. Idan mace tana wannan ɗabi'ar, ka share ta kaɗan. Hakan ya sa ya wuce ɗaya daga cikin ɗakin ya cire kayan jikinsa ya shiga wanka ya fito ɗaure da tawul. Kayan bacci ya ɗauka ya saka ya zauna bakin gado yana jin gaba ɗaya ba daɗi. Shi ya yi ƙoƙarin tunanin me yasa ta zama haka amma ya kasa ganewa. Ita kam Hajjo yana shiga ɗakin ta, wato ɗakin da ta fi so a gidan, ita ma ta cire kayan jikin ta yi saurin shiga wanka yayin da take wanke gaban ta yarda the shock of her life. Banda ruwa komai wajen, ruwan ma mai yauƙi da danƙo danƙo. Ruwa ta dinga zuwa tana wankewa amma ya ƙi ƙarewa. Dan yatsanta ɗan tura ciki kaɗan ta ga ya ƙara matsewa a farkon na gidan Hajiya Fatima. Turaren da take shafawa ta shafa a jikinta kafin ta ɗaura tawul, kayan bacci ta saka ta kwanta tana tunanin Mudassir zai shigo kamar yadda Hajiya ta faɗa mata. Bayan kwanciya da kamar minti 30 ta ji shiru yayin da take ƙara jin rashin nutsuwa tare da ita. Tana tunanin me wannan Hajiya ta bata da ke saka ta fidda ruwa haka. Abin ma yawa yayi mata, tana tunanin ƙilan ba zai zo ba kuma ta riga ta yi amfani da shi. Shi ma Mudassir ji yayi ba zai iya bacci cikin kwanciyar hankali saboda bai sanya ƙirjinta a cikin bakinsa ba yayin da yake bacci, saboda koyaushe haka kuma hakan yake kwana. Ji yake yanzu gaba ɗaya ransa baya mai daɗi, kamar zai tashi sai kuma ya koma ya zauna yana tunanin me ya mata da ta dinga yi mishi wannan abin ba da dalili ba. Ta canza ga baki ɗaya. Kamar kar ya je sai ya miƙe yana saka slippers da ke gaban gadon shi yana cewa, bari dai na je na ji, in ni na laifi na ba da haƙuri, ba mu yi laifin komai ba, ana fushi da mu, ya faɗa yana ƙwarasa ƙofar ɗakin. Fita ya nufi kicin da ke nan sama ya haɗa kan shi tare da extra cup nan ya tsaya ya shanye nashi ya wanke cup ɗin ya maida, sannan ya ɗora nata kan tire ya fito ya rufe ɗakin da ya san zai same ta. Hajjo kam abin ya yi mata yawa, ga filin da take ci daga inda take kwance, tana jin an buɗe ƙofar ɗakin da ta yi sauran lafewa jikin gadon tare da lamshe idanuwa tana pretending kamar tana bacci. Dama da bedside lamp a kashe, Mudassir mai da ƙofar ya rufe ya kunna wutar ɗakin yana kallon Hajjo da ke kwance kan gado cikin wani kyakkyawan kayan bacci masu kyau. Hajjo kasa Pretending ta yi lashin ɗinta ke blinking, sai ta juya mishi baya yayin da shi kuma ya nufo gadon. Zama bakin gadon bayan ya ajiye cup ɗin hannun shi kan bedside locker, ya ɗora kafar shi ɗaya kan gadon sai ɗayan ƙasa. Ban taɓa dan taɓa shoulder ɗin ta yi, ta yi saurin matsawa daga gare shi. "Me kike aikatawa ne haka? Me yake faruwa ne?" ya faɗa cikin damuwa. Hajjo da ke kwance ta bashi baya, sai murmushin jin daɗi kawai take yadda ya magana cikin damuwa da kuma ɓacin rai. "Mene miki haka nan zaki ɗauki fushi da ni? Menene na aikata miki? Ki faɗa min," ya faɗa cikin damuwa sosai. Hajjo da ke faman murmushi ta ce, "Baka sona," ta faɗa kamar za ta yi kuka yayin da fuskar ta ke ɗauke da murmushin jin daɗi. "Ba na son ki kuma? Wani irin magana ne? Menene ne miki da zaki faɗi wannan maganar? Menene miki?" ya tambaye ta cikin tsananin mamaki akan maganganunta. Abinka da tashin Turai, kalaman sun shige shi kamar mashi. Ina ta faɗa hakan cikin ranta. "Ki faɗa mana mene miki?" Abin da ya sake faɗa mata. "Kawai ka ƙyale ni, baka so na, ka tafi kawai," ta sake faɗa mishi. Voice ɗinta na rawa kamar tana son ta yi kuka. "Ikon Allah, kina cikin hankalinki kuwa kike faɗa haka? Baki da hankali kawai. Ki faɗa min abin da kike so na nuna miki hakan," ya faɗa cikin sanyi yana kallon waist ɗinta. Baki ta turo kamar yana kallon ta. Kawai da ta furta mishi abin da ke ran da take ji. Shi wanda yadda bakinta zai buɗe ya furta mishi cewa tana fushi da shi saboda ya ƙi ya sadu da ita. Hakan yana mata nauyi. "Please baby, faɗa min mana please," ya ci gaba da faɗa yana matsa kusa da ita yayin da yake ɗora kafar shi kan waist ɗinta. Da sauri ta sake matsawa tana cewa, "Ni ka bar ni ka tafi kawai," ta sake faɗa mishi. "Please ki daina mana, kina cutar da ni fa. So yake in miki kuka?" ya faɗa kamar zai kuka. "An ce in namiji yana son matar shi," Hajjo ta fara faɗa sai kuma ta kasa ƙarasawa ta yi shiru. "An ce in namiji na son matar shi me yake yi?" Mudassir ya tambaye ta. Cikin sanyinsa yana kallon ta. Ba komai ba bayan ta. "Ki faɗa min." "Ki faɗa mana," ya faɗa yana ɗan ɗaga voice ɗinsa. "Ai ban iya faɗi," ta faɗa cikin shagwaɓa. "Sai kin faɗa, tunda kika fara sai kin faɗa," ya faɗa yana ɗora hannunsa akan waist ɗinta. Da sauri ta miƙe tsaye. Ta ɗaya ɓangaren kuma ya zauna kusa da ita yana kallon ta. "Ki faɗa min mana. Ki daina gudu na haka. Ki faɗa min abin da miji ke yi dan ya nuna yana son matarsa wanda ni bana yi," ya faɗa mata da murmushi a fuskarsa yayin da ya ƙura wa ƙirjinta ido like mirror. Hajjo da ke tsaye gaban shi sai motsi take da baki tana turo baki. Ƙoƙarin miƙewa yayi sai ta yi saurin ja baya alama kar ya zo kusa da ita. Tsayawa yayi kafin ya ce, "Kina son ɓata min rai ko? Kina son ki sa na yi fushi? Kika bari na yi fushi da ke ba za ki taɓa jin daɗi ba," ya faɗa a inda yake tsaye ba tare da ya ƙarasa inda take ba. Shiru ta yi ba tare da ta san abin da ta faɗa masa. "Shikenan, good night," ya faɗa ya juya kamar zai fita. Kafin ya kai bakin ƙofar Hajjo ta yi sauran cewa, "Ai kare ba ka yi kuma an ce in mutum bai yi bai son matar shi." Tsayawa Mudassir ya tak yana tunanin akan abin da take magana amma ya kasa fahimta. "Ban yi?" ya tambaya kan shi yana son ya tuna yadda magana take amma san Hausar shi bata kai side ɗin ba. Juyawa yayi ga Hajjo, ta yi saurin rufe fuskarta saboda kunya. "Ban yin me? San ban gane mene ban yi ba," ya faɗa cike da mamaki. Ƙafa Hajjo ta buga a ƙasa alamar ya kamata ta faɗi wani abu. Kusa da ita ya zo ya ce, "Tell me, ban gane ba, me ban yi kuma aka ce in namiji bai yi bai son matarsa?" "Please ki faɗa mana," ya faɗa cikin tashin hankali. "Saduwa," Hajjo ta faɗa cikin matsanancin kunya da dukkan hannuwanta biyu akan fuskarta saboda kunya. "Saduwa? Meye saduwa?" Mudassir ya tambaye ta. Duka waɗannan ba amfani da shi yau da kullum Mudassir bai sani ba. Shi kan dai ya ɗan san kalmomi kaɗan kaɗan tun da yake bai taɓa jin wani kalmar saduwa ba a duka rayuwarsa. Da ƙarfi Hajjo ta buga ƙafa kafin ta ce, "Ka tafi kawai tun da baka sani ba." "Ikon Allah, bari na kira wani tunda ba za ki faɗa min ba," ya faɗa yana juya ya fita daga ɗakin. Hajjo zuba mishi ido ta yi ba tare da ta tsaya daga kallonsa don ta san ko ta tsaya shi ba ta san bayanin da ta yi mishi ba. Kunya ma take ji yanzu ga baki ɗaya akan waye zai kira, tana addu'a Allah ya sa mutumin da ta kira bai san ta ba balle a dinga kallon ta da abin. Mudassir damuwa ta mishi yawa. Asi ya kasa gane inda Hajjo ta nufa, ya koma ɗakin da wayar shi da ya ɗauka ya rasa wanda zai kira. Yana son ya faɗa Sabi sai kuma ya ga it's better ya kira Hajiya Fatima, yana addu'a ba ta yi bacci ba. Dan baya son ya tashi mutum bai yana bacci. Zama yayi ya kira wayarta. Duk da cikin ransa yana tunanin Allah sa ba matsala bace ba. Dan ko da suka yawa da ita before ya tafi gida. Kalo suka rabu. Ringing ɗan farko ba ɗauka ba sai na biyu. "Son, ina fatan kana lafiya," abin da ta Hajiya Fatima da ke tare da Alhaji Mudassir ta faɗa cikin damuwa. Tana tunanin ko sex ɗin ne ya cutar da ita ko wani abu. "Yes mommy, kawai Halima tana yin wani abu ne. Please mommy, me word na saduwa?" ya tambaye ta. Alhaji da Hajiya kallon juna suka yi. Alhaji ya dafe bakinsa yana dariya tare da girgiza kai. "Sex," Hajiya ta faɗa mishi. Idanuwa Mudassir ya zaro sosai tare da dafa bakinsa. "Sex," ya faɗa cikin tsananin mamaki. "Good night," ya yi sauran kashe wayarsa. Ajiya yana ajiye ta a gefe guda yana matuƙar mamaki. "Abin mamaki," ya faɗa.
Me haka yake nufi? Alhaji Mudassir ya tambayi Hajiya Fatima da ke zaune kusa da shi bayan yana duba wasu abubuwa a laptop ɗin shi. Ba komai, ta amsa mishi da murmushi. Ba komai da komai mana, Alhaji ya faɗa yana kallon ta. Dariya ta ce, za ka taɓa tunanin cewa wai bai kwanciya da matarsa, wai saboda ta yarinya, wai bla bla bla, wai wannan yarinya ce ta yi mishi kankanta, Hajiya ta faɗa tana dariya. Shi ma Alhaji dariya ya kafin ya ce, lallai Fatima dan fara ne ai, ya faɗa yana dariya sosai har da riƙe ciki. Dukan wannan kwanakin da wannan zaman da suka yi duk haka suke zaune. Har tafiyar da suka yi, in ji Alhaji. Wallahi kam abun gwanin ban takaici, in ji Hajiya. Mudassir kam yana cikin shock da dukan abin da aka faɗa masa. Kuma ya san Hajiya Fatima ce ta sa ta faɗa mata komai. Ya faɗa yana miƙewa kafin ya koma ɗakin da Hajjo da ya koma ya tarar da ta zaune bakin gado. Yana shiga ta yi sauran fuskarta. Takaici ne ya ishe shi ya ce, me na rufe fuska kuma? Sai ki waya tunda baki san tausayin kanki ba, ya faɗa yana ƙarasa kusa da ita ya zauna, jawa ta ya ɗora ta kan ƙafarsa kafin ya ce, baby, sex kike so? Kin ɗauka bani son ki saboda bana saduwa da ke kamar yadda kika ce, ya faɗa ina kallon fuskarta yayin da ita kuma take ɓoye fuskarta sosai a jikinsa. A'a, please mi magana, ina son na ji yadda kike ji, kilan ban son ki ko? Kin ɗauka saboda bana son ki ne yasa bana saduwa da ke. Inda kin san yadda nake ƙoƙarin kare kaina da kuma ƙoƙarin da nake, babu abin da nake so kamar in ganni ina amfani da ke, amma ban san na zama mara son kai, mai son kaina, ban san yin abin da ya sa ki shiga damuwa ko ciwon kai ko azaba, ya faɗa mata cikin muryarsa. Ni dai ba komai, ta faɗa mishi. Shiru na ɗan lokaci kafin ya ce, ba komai in yi kawai, ya faɗa cikin sanyin murya yana murmushi cikin zuciyarsa da san me yake take tambaya ba. Eh mana, ta faɗa mishi. Dariya Mudassir yana shafa bayan ta kafin ya ce.
Tom masu sauraro, bari mu kwana a nan sai a dakaci zuwan shiri na gaba. Assalamu alaikum.